Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bayan haka, yau nasihanmu da jan hankalinmu shine ga 'yan uwa mawadata wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da abin hannu. Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen aya ta biyu, a cikin aya ta biyun ƙarshe a cikin suratul munafiqin, Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. A wannan jerin ayoyi guda biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar, ya ja hankali waɗanda ya azurta su da wani abu na abin duniya na hannu. Cewar me shine ku ciyar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku da shi min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zai kewa ɗaya daga cikinku. Ma'ana shine kafin mutuwa, lokacin ajalin mutum yayi, kafin a fara ansar ran mutum, Allah yana gaya maka, yana faɗakar da kai, yana nusashe ka akan cewar abin da Allah ya baka na arziki ka ciyar da shi, ka yi sadaka, ka ba da zakka, ka taimaka mabukata, ka taimaki marayu, ka taimaka 'yan uwanka na jini, ka taimaka wanda suke ƙarƙashinka, ka taimaka wa maƙotanka. Kafin mutuwa, lokacin mutuwa ka yi, lokacin da za a fara ɗaukar ranka. Idan mutum ya sakaci bai wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya masa ba a cikin Alƙur'ani aka faɗakar da shi, to lalle ne mutum ya sani sai ya yi regretting, shi ne sai ya yi nadama, sai ya yi dana sanin abin da bai yi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen ayar sai ke ce, sai ka ji ɗan adam yana cewa fa yaqula rabbi, lokacin ne zaka ji mutum yana cewa ya Ubangiji, laula akhartani, ina ma a ɗan jinkirta min. Wai shi a lokacin so yake a jinkirta masa ila ajalin qaribin, zuwa ɗan wani lokaci wanda yake ɗan kaɗan, wani ɗan ajali wanda yake makusanci, a ɗan ƙara masa wasu ‘yan mintuna ko sakan sakan, fa asaddaka, sannan a lokacin ne zai tashi ya yi taimako, ya yi duk abin da ya kamata, ya fitar da zakka, ya taimaka mabukata, ya wancan abubuwan da aka lissafa. Wa akun minas salihin, ko ya kasance daga cikin bayi waɗanda suke managarta, ko ya zama daga cikin mutanen kirki wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa su. ‘Yan uwanmu mawadata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan dama a wannan ta duniya, su yi ƙoƙari su aikata ayyuka na alkhairi. Ga Ramadana yana tunkaro mu, bai fi sauran 'yan wata ɗaya ba, 'yan kwanaki ƙalila. To ya ɗan uwa mai albarka, ya ɗan uwa mai arziki, ya ɗan kai ɗan uwa wanda Allah azurta ka da abin hannu, yi ƙoƙari ka tanadi kayan abinci, yi ƙoƙari ka tanadi kayan sallah, yi ƙoƙari ka tanadi kuɗaɗe. Ga 'yan uwanmu can Hausa Fulani a ƙauyuka makusanta a cikin wannan gari namu, wannan jiha ta mai albarka ta Kano, da sauran maƙotan jihohi wanda suke suna yarenka, suna komai, amma kuma ba musulmi ba ne. Ɗauki nauyin karatuttukan da zai ishe musu su ji ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, ko Allah zai sa ka rabauta su shigo cikin addinin musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, Allah ka yi riƙo da hannunmu, Allah ka taimaki mawadatanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa wannan saƙo ya ishe musu su yi amfani da shi don 'yan uwa al'umma a nan musulmi su amfana da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.